Mun yi magana da Muhammadu Babangida, ya ce in shaida ma kowa cewa shi yana nan daram kan mukamin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bashi domin zai yi aiki tukuru.
To wai ko wannan takarda dama an rubuta ta ne, fitarwar ne kawai dai aka fitar da ita ba da sanin ba misali?
Zaharuddin, babu wata takarda da Muhammadu ya rubuta ko ya sa a rubuta, saboda haka abubuwa ne irin surkulle ne kawai da ake yi na yanar gizo, a rubuta, a ɗauko sa hannunka a sa. Sunana Zubair Abdurrahman Idris, ɗaya daga cikin hadimai na yaɗa labarai na Janar Ibrahim Badamasi Babangida.
Wani labari yana nuna cewa Muhammad Babangida, wato ɗan Janar Babangida da shugaba Tinubu ya baiwa mukami na bankin manoma, ya watsi da wannan mukami da aka ce an bashi. Kamar mecece matsayar ku?
To, matsayin Muhammadu Ibrahim Badamasi Babangida shine wannan mukami da shugaba Ahmad Bola Tinubu ya bashi, zai riƙe wannan mukami a matsayin shi na shugaban bankin manoma na Najeriya, ya yi aiki tukuru domin ci gaban ayyukan gona da kuma tabbatar da tsaro a kan fuskar abinci. Wancan takarda da take yawo a yanar gizo ba shi ya rubuta ba, wasu 'yan kazallaha ne, 'yan gaje gani waɗanda suke ƙoƙarin cimma wani buri nasu na kansu suka fito da wancan takarda don kawai su ɓata wato wannan kyakkyawan alaƙa da take tsakanin wato iyalin Janar Babangida da kuma wato shi kansa shugaba Bola Ahmed Tinubu.
Wa kuke zargi kenan da fito da takardar?
To, babu wanda za ka iya zargi kai tsaye domin abubuwa ne wanda ya shafi abubuwan da aka yi a yanar gizo. Ba yau ba wai kan Muhammadu Babangida aka fara yi irin waɗannan rubuce-rubuce ko kuma ka ga takarda ka ɗauka ta sahihiyar takarda. In ka lura, ai akwai sadda ma ita kanta fada shugaban ƙasa aka ce an fito da wasu bayanai na abubuwa da ya shafi ko naɗe-naɗe, ko kuma ga an fito da wani takarda ana cewa ga matsayar gwamnati, sai kuma ga cewa wannan takardan ta bogi ce. Saboda haka wani abu ne wanda zaka ce in ba an zurfafa bincike ba ta hanyar amfani da hanyoyi na zamani wanda za a iya bincike a gano wane ne yi. Saboda haka mu ba za mu iya cewa ga wanda ya aikata wannan batu ba ko kuma ya aikata wannan laifi na fito da wancan takarda har da faɗin cewa shi Muhammadu Babangida ya aje mukamin da aka bashi. Saboda haka wannan waɗansu mutane ne waɗanda kazallaha waɗanda kawai ba za ka ce wa ga su wane ne ba, amma ko wane ne aniyar shi ta bi shi.
To kamar kun yi magana da shi Muhammad Babangidan bayan fitar wannan takarda da ke cewa ya aje mukamin koko ya nuna baya son mukamin, kun yi magana da shi?
Mun yi magana da Muhammadu Babangida, ya ce in shaida ma kowa cewa shi yana nan daram kan mukamin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bashi domin zai yi aiki tukuru don ganin cewa ya taimaka ga ci gaban ƙasa da kuma fannin da aka bashi na fannin noma domin ci gaban ƙasa a fannin noma da kuma tabbatar da tsaro kan fannin samar da abinci.
To wai ko wannan takarda dama an rubuta ta ne, fitarwar ne kawai dai aka fitar da ita ba da sanin ba misali?
Zaharuddin, babu wata takarda da Muhammadu ya rubuta ko ya sa a rubuta, saboda haka abubuwa ne irin surkulle ne kawai da ake yi na yanar gizo, a rubuta, a ɗauko sa hannunka a sa. Saboda haka abin da kai baka yi ba, baka sa a yi ba, ta yaya za a ce ma an aje wannan takarda? Kaga kawai ƙarya ce kawai mai launi bakwai, ga fari da baki, ga rawaya, ga ja, ga algashi.
To kuna da tunanin misali tafiya kotu duk idan har kuka samu wanda ya rubuta wannan takarda?
Wannan mun bar wa hukumomin da abin ya shafa, kamar hukumomi waɗanda suke na tsaro da kuma hukumomi waɗanda suke lura da hanyar fasahar sadarwa ta zamani, wanda za su yi bincike domin gano irin waɗannan. Sannan ka tuna a Najeriya akwai doka mai ƙarfi wadda ta buƙaci wato ɗaura mutum ɗaurin shekaru da dama.
In ya samu in same shi da laifin aikata irin wannan, wato fito da bayanai ko cin zarafin wani ta yanar gizo ko kuma fagen sada zumunta na sadarwa da ake da su.
Malam Zubairu Idris Abdulra'uf, ɗaya daga cikin hadimai na fannin yaɗa labarai na Janar Ibrahim Badamasi Babangida mai murabus, muna godiya.
Na gode ƙwarai, Zahraddeen.
DW Hausa, Hausa, Hausa.